Barka da zuwa Guidance for Unity, hasken musulunci ga dukkan ɗan adam. A Guidance for Unity muna da yaƙinin cewa koyi da ilimin da ke cikin Alkur'ani mai girma da bin tafarkin rayuwa irin ta addinin musulunci zai kawo zaman lafiya, haɗin kai da fahimtar juna a tsakanin kowace irin al'umma. Wannan tashar an sadaukar da ita ne don jaddada zaman lafiya, haɗin kai tsakanin addinai da maslaha, musamman tsakanin musulmai da kiristoci a Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Abubuwan da zaka samu a nan sun haɗa da mu'ujizozi da abubuwan ban mamaki na kimiyya da ke cikin Alkur'ani mai girma, koyarwar musulunci game da zaman lafiya, adalci da jin kai, labarai daga rayuwar Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da ke ƙarfafa haɗin kai, zaman lafiya da zumunci, da'awa mai cike da hikima, bayanai masu sauƙin fahimta da gaskiya, misalai na haɗin kai, aiki tare tsakanin al'ummomin musulmai. Ga musulmi mai neman ƙarin sani ko Kirista mai sha'awar sani da masu neman gaskiya da zaman lafiya, wannan tashar taku ne don tattaunawa, bincike da samun ƙarin ilimi. Yi subscribe don kasancewa cikin masana addini da samun hasken musulunci. Kuma ba mu aiko ka ba, ya Muhammad, sai dai a matsayin rahama ga talikai. Alkur'ani, aya ta 21, sura ta 107. An yi watsi da haɗin kai tsakanin malamai da shugabanni da al'umma, tsarin ilimi da tarbiyyar Arewa na cikin haɗari. Domin samun ilimin sanin yadda za a bauta wa Allah maɗaukaki sarki da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen fahimta da iya karatun Alkur'ani mai girma. Shi yasa wasu har yanzu suna kan tsarin da iyaye suke bi a da na yarda 'ya'yansu su riƙa bin malamai duk garin da za su je suna koyon karatun. Malamai masana addinin musulunci a koda yaushe akan neman ƙarin ilimin sanin addini suke. Hakan yasa a duk lokacin da suka samu labarin bullowar wani malami masani a wani fanni na addinin musulunci, za su shirya su nufi garin domin samun ƙarin ilimi. Wannan tafiya da za su yi tamkar ƙaura ne a gare su, domin za su ɗauki iyalansu da dukkan wani abin da suka mallaka a garin. Su kuwa iyayen yara mazauna garin, ganin haka, bisa yarda da amincewar da suka yi da malamin, za su ba shi 'ya'yansu da ke karatu a tsangayar ya tafi da su duk garin da zai shiga suna karatu a ƙarƙashinsa har sai sun kammala karanta Alkur'ani, wato sun yi sauka. Wannan nauyin da iyaye suka ɗora akan malamin na kula da 'ya'yansu da ba su ilimin addini da tarbiyya, a lokutan baya da suka gabata, shugabannin ƙasa, mahukunta da al'umma ke haɗuwa su taya malamin sauke wannan nauyin, wadda hakan ke kawo musu ci gaba wajen samun matasa masu riko da addini, kyakkyawar tarbiyya da ladabi da biyayya. Malaman makarantar tsangayar a koda yaushe burinsu shine almajiransu su yi karatu su zama mutanen kirki, jagorori na gari, abin alfahari ga addinin musulunci. Shugabanni da al'umma baki ɗaya suna alfahari da irin gudunmawar da suke badawa domin samun ci gaba da nasarar karatun Alkur'ani mai girma ga ɗalibai. Shi yasa duk abin da zai iya kawo tsaiko ga almajiran ko makarantun tsangaya suke haɗa kai wajen kauda shi. Su ko almajiran, wato ɗaliban ilimi, ganin irin goyon baya da kula da suke samu a gun iyayensu da mutanen gari yasa suke nuna matuƙar hazaƙa da juriya wajen ganin sun yi karatun sun samu ilimi. Duk irin waɗannan shirye-shirye da hanyoyi da a da suke sa ake samun nasara wajen samun tsaftatacciyar al'umma da matasa na gari bisa tsarin karantarwa irin na makarantun tsangaya, a yanzu al'umma sun yi watsi da ita. Malaman addini waɗanda ke da ƙoƙarin ganin sun ci gaba da bin tsarin karantarwa irin ta makarantun tsangaya, a duk wayewan gari ana kan matsa musu lamba akan lallai sai dai su bar irin tsarin su kuma rufe makarantun nasu ta tsangaya, wai ita ce silar gurɓata yara da sa su shiga mawuyacin hali ta rayuwa. Wasu shugabannin a wannan zamanin suna nuna halin ko in kula akan makarantun ta tsangaya. Al'ummar wannan zamani Ganin suke ba su da wata gudunmawa da za su iya bayarwa. Malaman makarantun tsangaya a wannan zamanin suna iya ƙoƙarinsu na ba da tasu gudunmawar wajen karantarwa. A ɗan ƙanƙanin lokaci an manta irin tasiri da gudunmawar da makarantun tsangaya suka bayar a ƙasar nan. Da yawa daga cikin al'umma na kan cin moriyar ilimi da tarbiyyar da suka samu a makarantun tsangaya a wannan zamani da muke ciki. Ƙyaliya da son kai na nakasa tsarin tarbiyyar Arewa, makomar tsaftatacciyar al'umma na cikin barazana.